Idan kana so yaron ka yi kaifin basira, yana haddace abu da kyau, za mu yi bayanin abun da zaka sa, zaka nema wa yaron ka zai samu kaifin basira da haddace abu shaf shaf. Ko kai babba ne, ko kai dan shekara 70 ne, ka fara haddan Qur'ani, zaka na haddace abu. An gane? Abu biyu zaka dinka yi. Na farko, mutum ya nemi zuma mai kyau, zuma mai kyau fa, an ji? Ka samu garin tafarnuwa, ka kwaɓa zuma da tafarnuwan. Zuman akalla, ana jina? In kana da hali, ka samu goran faro. Ba ni wannan, mutane na ga sai ana muku abun ma dalla dalla, kamar wannan goran faro, zuma mai kyau, an gane? Ba ni ɗaya kofin, akram Allah. A samu kaman gwangwamin, ba an san gwangwamin Nescafe ba? An san gwangwamin Nescafe? Gwangwamin Nescafe, rabin gwangwamin Nescafe na garin tafarnuwa, zuma kaman wannan, sai ka ɗan rage shi, ko ka samu wani kwantena ya ka juye zuman, sai ka zuba tafarnuwan, sai ka gauraya shi. Kaga wannan marfin, kowa ya kalla wannan marfin kamar haka. Daga yaron da yake da shekara 2 zuwa shekara 6, za na ba shi cikinsa ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da dare. Za ka ga yadda zai na haddace abubuwa shafili. An gane? Idan babba ne, cikin wannan marfin biyu da safe, biyu da rana, biyu da dare. In ba san gwangwamin Nescafe ba, sai amfani da gwangwamin Peak Milk rabi, gwangwamin Peak Milk mai rabi. An ji? Na ce maka yana wanke ƙwaƙwalwa tas, ka ji ta tayi kwaikwai. In baka samun bacci, zaka na bacci mai daɗi. Yara za ga an kai su islamiyya.